Ina so duk ɗan arewacin Najeriya ya san cewa yana da wahala ka sake zama kai kaɗai a arewa, saboda al'amari ya riga ya faru, juyin juya hali ya faru a cikin tarihin arewacin Najeriya. Ma'ana kafin zuwan Turawa babu Kiristoci a arewacin Najeriya. A yanzu Kiristoci masu tsaurin ra'ayi, mafi tsaurin ra'ayi kaf a Afirka, sun taru ne a arewacin Najeriya. Duk Afirka babu Kirista mai tsaurin ra'ayi irin Kiristan arewacin Najeriya. Kiristan jihar Kaduna, Kiristan jihar Plateau, Kiristan jihar Bauchi, Kiristan jihar Gombe, Kiristan Taraba, Kiristan Kebbi, Kirista da suke ainihin a Maiduguri, Kirista da suke Yobe, duk da yadda ake ganin su 'yan tsiraru, suna da tsaurin ra'ayi fiye da duk wani Kirista a Afirka. Karatun boko suke yi, ilimi suke, haihuwa suke, yaɗuwa suke. Kenan in an raba Najeriya yau, waɗancan Yarabawa da Inyamurai da sauransu sun ware sun koma kudu. Nan in mun dawo arewan, me zai faru? Ma'ana dai har yanzu za mu ci gaba da zama da Kiristoci waɗanda ba addininmu ɗaya ba. Kuma addininmu bai ce dole sai mu tursasa su mu ce sai sun zama Kiristoci ba, domin sai sun zama Musulmi ba, domin su ma 'yan arewa ne, wato arewa ɗin ƙasarsu ce. Ba inda za ka kori Bakatafe ka ce dole ya bar Zangon Kataf saboda shi Kirista ne, kamar yadda babu inda za ka kori Bazazzagi ka ce dole ya bar Hunkuyi ko Makarfi, baka isa ba. To mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Ashe in abu ya zama la haula wala quwwata illa billah, to sai ka tattali bakin zikiri tun farko. Ma'ana zama da Kirista dole ne a Najeriya, kamar yadda yake dole ne zama da Musulmi a kudancin Najeriya, ko an ƙi ko an so. Yanzu a cikin garin su Goodluck, a cikin garin su Goodluck akwai Kiristoci, akwai Musulmi, Musulmi 'yan asalin Musulmi ne, kuma 'yan yaren su Goodluck ne. Mun haɗu da su a aikin hajji, har sun roƙe ni don girman Allah zo in gina musu masallaci. Na ce ba ni da hali. A cikin garin su Goodluck, me kake tunani? Duk zafin shi zai ce su ba 'yan ƙasa ba ne? Amirul Hajji na jihar Port Harcourt, na jihar Rivers, musulmi ne, uban shi ya musulunta a hannun Sardauna. Shi ya tashi ne ya ga kanshi musulmi, duk gidan su musulmi ne, kuma shi ma ɗan Ijo ne, ɗan ƙabilar su Goodluck ne, shi ne Amirul Hajji. Yanzu haka yana nan kullum yana fitina ta akan sai in ware wani sashi da zai turo yara kamar guda 30 ko 40 makarantar nan. Na ce haƙuri sai an gama tukuna. Sun gama sakandare, yana son a karantar da su addinin Musulunci, su koma su je su ci gaba da yada addinin Musulunci. Zuwa yanzu ba mu da provision, ba mu da yanayin da za mu iya karɓar su haka. Muka ce ya ɗan ƙara haƙuri. Me kake tunani? Za a iya korar su yanzu a ce su ba Ijo ba ne? Kenan an raba Najeriya, dole, dole, dole za a ci gaba da yin Musulunci a kudancin Najeriya. In an raba Najeriya, dole, dole za a ci gaba da yin Kiristanci a arewacin Najeriya. Shine nake nufi da abu ya zama la haula wala quwwata illa billah. Kuma ina fatan alheri ga ƴan uwana musulmi da ke sauraron wannan maganganu nawa da kuma waɗanda za su saurara, su tsaya su yi min kyakkyawar fahimta. Babban abin da nake nufi shine wajibi ne sai mai shirin zama kawai, domin ga Annabi ya iso Madina, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yanzu a dokar zamantakewa ba a isa a kori Annabi daga Madina ba. Me yasa? Saboda root background ɗin Annabi ma daga Madina ne. Can kakannin shi daga Quba suka tashi, shi yasa yana isowa Madina sai ya fara zuwa can gidajensu, can ya fara zuwa ya zauna. To shikenan, yanzu kamar ni da nake magana nan yanzu, kakannina da iyayena daga Kano suke. To yanzu in aka ce za a kori irina daga Zaria, to shikenan in na koma Kano dole Kanawa su karɓe ni, to ‘'ya'yana kuma fa dole su kuma nan ne garinsu, to ni ma kuma fa nan aka haife. Saboda haka maganar cewa a ce wane ya tashi nan ba garinsu ba ne, ni abin da nake fahimta wannan bai kamata ta taso a Najeriya ba. Amma a tsaya a dubi haƙiƙanin al'amari, menene matsalar mu a ƙasar nan?
Matsalar mu shine, kamar yadda ne bayani jiya daga babban masanin nan, gashi nan daga cikin Kongo Campus, gashi Dr. MD Talhatu, babban lauya ne, ƙwararren alkali ne, kuma babban malami ne yanzu a cikin jami'ar nan ta Ahmadu Bello. Gashi littafi ya rubuta ya sa mishi "What is Constitutional Law?" Wai me ake nufi da dokoki na constitution ne? A ciki ya ce wannan littafi ya yi shi, abin da yasa nake hujja da wannan littafi, akwai littattafai da yawa waɗanda suke magana constitution, amma bai kamata in yi hujja da su ba don na manya-manyan lauyoyi ne. Amma wannan littafi ya yi shi ne ce mai The Student Guide, wato ɗan wani abu ne da ɗalibai za su riƙe, 'yan diploma da waɗanda suke karatu sama-sama. To duk lokacin da za ka yi reference ga irin waɗannan jama'a, sai ka nuna musu irin waɗannan littafai. Yanzu wannan littafi ne da duk wani wanda ya gama secondary school ma in ya karanta shi zai iya fahimta. Amma haka zo da manya-manyan littafan constitution, wannan sai lauyoyi. To ka je ka samu wannan littafi, gashi, tafi Kola Bookshop za ka samu, sai ka siye shi, ka je ka karanta shi, ka gani shi da kanshi ya yi pinpointing, ya shaida cewa ba matsalar ba constitution din ne asalin matsala ba, amma aiki da rule of law, aiki da doka din, abin da aka tsara din, kowa ya tsaya a kan shi. Kuma bari ku ji, idan ba musulmi za su natsu a zauna a rubuta yarjejeniya wadda sun amintu da ita, kowa ya amintu da ita, musulmi ba zai saba ba. In kuka sa wa kafiran ido, su da kansu za su saba. Shine karatunmu na yau. To in suka saba, an samu damar a yi musu duk abin da za a yi musu. Musulmi ba zai saba ba.